Ita ce sura ta 71 cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take makkiya, kuma tana da ayoyi 18. Za mu karanta ko da Fatiha to ne kasance mun dan buɗe ta kafin daga baya mu shiga cikin ta. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن واتقوا وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Suratu Nuh alaihi salam. Sanin ku da cewa kissar Annabi Nuhu ta zama wurare daban-daban a cikin Alqur'ani, cikin suratul A'raf, cikin suratul Shu'ara, cikin ina ne da ina ne, wurare masu yawa. Amma tare da haka aka ware masa sura a nan sukutum, irin da aka ware wa Annabi Ibrahim sura sukutum, tare da cewa kissar ta zo a wurare daban-daban, amma aka ware suratul Ibrahim. Ina fata an fahimta. Aka ware wa kuma Annabi Yusuf alaihi salam sura sukutum. To amma akwai bambanci tsakanin suratul Nuh da suratul Ibrahim da suratul Yusuf. Suratul Nuh alaihi salam kissarsa ta zo wurare daban-daban ban da suratul Nuh. Haka suratul Ibrahim kissarsa ta zo wurare daban-daban ban da suratul Ibrahim. Amma suratul Yusuf ba inda kissarsa take sai cikin suratul Yusuf. Ina fata an fahimta. Yana daga cikin mizar suratul Yusuf, ta ba da kissa tafsiliya kamila, tarjama shakhsiyya da Annabi Yusuf alaihi salam. To amma waɗannan annabawa guda biyu suna cikin shugabannin annabawa, shi yasa bayan sun shiga cikin taro kuma sai a ware su daban. Ina fata an fahimta. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyatan ba'daha. In sun shiga cikin taro to kuma sai a sake ware su daban saboda matsayin da suke da shi kuma saboda gwagwarmaya da suka yi. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Lalle mun turo da Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa, muka ce da shi an anzir qaumak, ka gargaɗi mutanenka, min qabli an yatiyahum azabun alim, tun kafin wato azaba mai radadi ta zo musu. Da muka ce masa haka, kala shi ko sai ya je ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni lakum nadhirun mubin, lalle ne a gare ku mai gargaɗi ne mabayyani, an ibudullaha wattaquhu wa ati'un, ku bautata ma Allah, wattaquhu, ku tsorace shi, wa ati'un, kuma ku yi mun da'a. Idan har kun yi wannan, mai zai faru? Yaghfir lakum min dhunubikum. Wato kaga a nan an ibudullaha talab ne, wattaquhu talab ne, nema ake, duk filal amr ne, wa ati'un talab ne, shi ma nema ne. Yaghfir lakum jawabu talab, in kun yi wancan to yaghfir lakum, in ku wancan ba babu gafara kenan. Jawabu talab, yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku wani sashi na zunubanku, wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, kuma ya muku jinkiri zuwa ga wani lokaci sananne. Shine malamai suka ce da wannan ake kafa hujja da cewa ayyuka na alkhairi, musamman kamar sadar da zumunci, yana daga cikin sababin Allah ya maka dogon kwana. Wa yake sun yi daɗe a duniya? Idan ka ce gani, sai a ce yawaita ayyukan alkhairi, ciki har da zumunci. Manzo Allah ce الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan kai yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar Manzon sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan shekara ta ɗaya. Jiya idan ba manta ba, a ƙarshen aya ta 12 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nuh alaihi salam. Yau za mu tashi farkon aya ta 13. Kafin haka, wannan uwa ya rubuta cewa suna neman addu'a mahaifinsu Allah ya masa rasuwa, shine Alhaji Anti.
Allah ji kansa da gafara. Yan uwa su sa cikin addu'a, Ubangiji ta Allah ya sa cikin waɗanda za a yanta daga wuta a wannan wata mai alfarma. Iyalin su kuma Allah ba su hakurin jurewa. Sannan wani na cewa ya sayar da mota wadda yana sana'a da ita, yanzu ne zai fitar da zakka ko kuɗin sun shekara? Ga ka'ida kuɗi mota sun kai nisabi ba a fitar musu da zakka sai sun shekara ba su sauka daga nisabi ba, to sannan sai a fitar musu da zakka. Amma yanzu daga sayar da haja ba a fitar musu da zakka, sai in da matan akwai kuɗin da sun kai a fitar da zakka, sai yanzu aka sayar da mota, to kaga sun karu akan waɗancan kuɗin da sai a haɗa a fitar musu gaba ɗaya. Ya halatta mutum ya bai wa yayansa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya zakka? Eh, ya halatta. Za ka ba shi, kuma in ka ba shi kana da lada biyu, ladan kayi zakka kuma ladan ka fara da zumunci, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna: as-sadaqatu 'ala al-miskin sadaqa wa 'ala dhirayhin sadaqatun wa sadaqa. Sadaka da mutum zai bai wa miskini sunan sa sadaka, amma idan ya baiwa dan uwansa wanda akwai dangantaka ta jini, to ya zama sadaka da kuma sadar da zumunci. Sannan kuma a tambaya ta gaba, wanda yake tambayar cewa abin da ya shafi a gwamnati ko gwamna ko shugaban karamar hukuma ko dukkan wani mai babban mukami ya halatta ya wari wani kuɗi na gwamnati don ya biya wa waɗansu aikin haji ko umara, ko bai halatta ba? Ga ka'ida a gwamnatin musulunci, shugaba yana da damar yin tasarrufi a cikin dukiya wadda ta shafi jama'a, ana nufin dukiyar gwamnati. Zai iya baiwa wane ko ya hana wane, ko ya baiwa wane floti, ko ya baiwa wane, ko ya biya wa wane karatu, amma ta hanyar adalci, ba ta hanyar zaɓe ba, ba ta hanyar kuma wato baiwa wanda bai cancanta ba. Idan abin za a yi bil ma'ruf, sai da ba a yi almubazzaranci da dukiyar jama'a ba, tunda zuwa aikin hajji ba dole ba ne ga kowa da kowa, liman istata ilayhi sabila ne. Haka umara ma ba dole ba ne ba. Sai aka wari kujera uku ko huɗu da aka tallafa waɗansu da ake ganin lallai sun cancanta a tallafa musu, ba dan kusancin su ba, ba dan gatan su cikin jam'iyya ba, ba dan kusancin su da gwamnati ba, sai dan cancanta su, babu ne. Wallahu a'lam. Mun tsaya ne ƙarshen aya ta 10, wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yau kuma za mu tashi aya ta 13. Ne Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Ubangiji ce: ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ma lakum, me ya same ku mutane, la tarjuna lillah, ba ku tsoron Ubangiji, wa qaran, dan girmama shi. Arraja bi ma'ana al-khawf, wato lafazin arraja'u yana zuwa da ma'anar tsoro. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan, ay faman kana yakhafu liqa'a rabbih. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'an al-hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Da ka idan ka ce raja fulanin liqa'a rabbih, bi ma'ana khafa liqa'a rabbih, mutumin da ya tsoraci haɗuwa da ubangijinsa. Wa qaran girmamawa, daga lafazin at-tawqir ne, li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, kar girmamawa ce wa qar girmamawa. Ma lakum, me yasa ne mutane, la tarjuna lillahi wa qaran, ay la takhafuna wa qaran lillahi, ba kwa jin tsoro don girmama Ubangiji, ma'ana ba kwa jin tsoron sa wajen girmama shi ta hanyar bin umarninsa, hannuwa daga hannunsa. Wa qad khalaqakum atwara, hakika Ubangiji ya halicce ku atwara, wato zango bayan zango, ko hali bayan hali, yanayi bayan yanayi. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqa فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما Fakasawna izama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Waɗannan su ne atwaran mutum yana nutufa, wato ainihin a ɗigon mani, sannan ya zanto a alaka, wato gudan jini, sannan ya zanto murza, wato tsoka, sannan ya zanto kaza, sannan ya zanto kaza. Tsawur ba da tsawur, yani marratan ba da marra, halan ba da hali, hali bayan hali, yanayi bayan yanayi. An fahimta ku? Waɗansu malaman suka ce ma'anar atwara, Ubangiji ta'ala ya halicce ku mabambanta, masu lafiya, marasa lafiya, farare, baƙaƙe, an gane ku, masu ƙarfi, ragwaye, shine atwaran. Waɗansu malaman suka ce a hali ba wai na halitta ba, hali na ɗabi'a ake nufi. Ya halitta ku waɗansu masu haƙuri, waɗansu masu fushi, waɗansu masu kyauta, waɗansu marubuta. Amma dai zancen farko shine mai inganci. Wa qad khalaqakum atwara alam tarau kayfa khalaqa Allahu, shin ba kwa lura, ba kwa zura ido ku ga kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati, yadda Ubangiji ya halitta sammai guda bakwai tibaqan, wata kan wata, cikin hikimarsa da gudanarwarsa, wa ja'ala al-qamara fihinna nuran, kuma ya sanya wata ya zanto haske a cikin su, wa ja'ala ash-shamsa sirajan, kuma ya sanya rana ta zanto fitila. Da aka ce ya sanya wata fihinna a cikin sammai, ana nufin fi majmu'ihinna la fi jami'ihinna, kamar yadda na faɗa mana a baya. Idan an faɗi al-majmu', wato ake ya sanya wata cikin, ma'ana cikin wata daga cikin sammai din, ba dukkan sammai ba, don ba a cikin dukkan sammai ba ne wata yake, a cikin sama ta ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Haka rana ba a cikin dukkan sammai ba ne, a cikin sama ta ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Dan ya ce tabarakal ladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Buruj ba su ne ainihin burji burji inda taurari ke, hanyoyi na gudanar taurari, ko kuma hanyoyin tafiyar rana ko hanyoyin tafiyar wata ba. Ina fata an fahimta. Dukkan wannan cikin sama'i ne, cikin sama guda ɗaya ce, ba cikin dukkanin sammai ba. Wallahu ambatakum.
والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Ubangiji ta lati wallahu ambatakum, Allah ne ya tsirar da ku, ku ƴan adam, min al-ardi, daga cikin ƙasa, nabatan, matuƙar tsiraswa. An bayyana ko ambata nabatan, shi suka ce a nan gurin nabatan bai zama masdar ba, ya zama ismul masdar kenan, domin haruffan da ke cikin su sun sha bamban da adadin haruffan da ke cikin fi'ili. Lokacin da ya zanto akwai tarayya da juna tsakanin haruffan fi'ili da haruffan masdar, to ya zama masdari kenan. Kamar da an ce wallahu ambatakum min al-ardi imbatan, to imbatan masdarin ambata kenan. Amma da aka ce ambatakum min al-ardi nabatan, ya zanto nabatan ismul masdar ne, laysa huwa al-masdar, domin haruffan da ba su kai adadin haruffan ambata ba, yumbitu imbatan. Da nabata yambutu ne, to nabat sai zanto shine masdar. Kamar yadda ya ce wa tabattal ilayhi tabtila, ai tabattal ilayhi tabattulan ne aslan, sai aka ce tabtilan, kaga zan shi ma ismul masdar ne ba masdar. Ina ba ta fahimta. Ubangiji ta'ala ya fitar da ku daga cikin kasa matuƙar fitarwa, domin halittar annabi Adam daga kasa ne. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi an bata kum min al-ardi nabatan, uban an bata lakum ake nufi, ya fitar domin ku min al-ardi, daga cikin kasa, nabatan, tsiro daban-daban daban wanda kuke amfanuwa da su. ثم يعيدكم فيها, sannan Ubangiji zai mayar da ku cikin kasa bayan mutuwar ku, wa yukhrijukum ikhraja, kuma ya fitar da ku fitarwa daga cikin ta. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata, Ubangiji ta'ala ya sanya muku kasa ta zanto kamar shimfiɗa, kana tafiya akan ta kuke gine-gine, akan ta kuke kafa masana'antu, akan ta kuke noma, akan ta kuke duk abin da kuke na buƙata. Litasluku minha, domin ku riƙa, minha, daga cikin ƙasa ɗin, subulan, hanyoyi, ijada, yalwatattu, daga gari kaza zuwa wuri kaza, daga sashi kaza zuwa sashi kaza, shine ijada, hanyoyi waɗanda suke daban-daban cikin ƙasa.
قال نوح رب إن إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Ubangiji ta ce qala Nuhu rabbi, sai annabi Nuhu alaihi salam ya ce rabbi, ya Ubangiji na. Wato nan ana kaddara ya nida'i, ya rabbi, an gane ku? Sannan ana kaddara ya wanda take ita ce kamar matsayin mudafu ilayhi, rabbi ne, ba sai an sa ya din ba, idan aka yi wasalin kasa gaba ya nuna cewa akwai ta ya din. Qala Nuhu, annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji, innahum asawni, mutane na sun saba mu, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, suka yi biyayya ga wanda dukiyarsa da ƴaƴansa ba za su ƙara masa komai ba sai hasara da tafewa. Wato suka yi biyayya ga wanda bai cancanci a masa biyayya ba, suka yi biyayya ga shugabanni na kafirci, suka ƙyale ni annabi da na zo da wahayi daga wajenka. Wa makaru, sun kulla makirci su shugabannin kafirci din, makaran kubbara, makirci ne girman gaske, shine kubbar. Wato akan ce kabir idan abu babba ne, idan ya tara girma sai a ce kubar, idan kuma ya tara wannan sai a ce kubbar bi tashdidi ba. Kamar yadda za a ce ajibun sai a ce ujabun, inna hadha la shay'un ujab, sai kuma a ce ujabun bi tashdidi ba. Ina fata an fahimta. Kamar idan ka ga maka ya cewa qari'un, kana nufin makaranti, idan ka ce qurra'un, wato mayan makaranti, wani na gwanaye. An fahimta ko? Kaga qurra'u din kaga siga ce ta mai yiwa mutum zai ɗauka jam'i ne. Ina fata an fahimta. To amma yana nuna jam'i, sannan nan take yana nuna mubalaga, kamar ka ce jamilun, kyakkyawan abu, idan ka ce jummalun, wato mai mugun kyau. A Hausa kenan, mai mugun wanda yake makura wajen kyau, na ka ce jummalun. An gane ko? Za ka ce hasanu, sai ka ce kuma mai hassanu, ko ka ce hussanu. Na fata an fahimta. Wa makaru makaran kubbara, sun kulla makirci, babban makirci, wato na su cutar da annabi Nuhu alaihi salam, na su kawo wa da'awar ta tangarda. An fahimta ku? Wa qalu, suka rinka cewa da junan ko su shugabanni suka faɗa wa mabiya na ƙasa, la tazarunna alihatakum, wallahi kar ku bar allolinku, wala tazarunna waddan, kar ku ƙyale wad, wala suwa'a, kar ku ƙyale suwa'a, wala yaqusa, kar ku ƙyale yagus, wa yaquqa, haka da yaquqa, wa nasran, da kuma nasra. Dukkan waɗannan sunaye ne na mutane. An fahimta ku? Da wad, da suwa'a, da yagus, da yaquqa, da nasra, ba guda biyar ba. Hadisin Abdullah dan Abbas da ke cikin Sahih Bukhari ya nuna asali sunayen waɗansu mutane ne, mutanen kirki, masu ibada, masu kwazo, masu himma. Lokacin da suka mutu, sai almajiransu da 'ya'yansu suka ce ya kamata a yi mutum mutumin idan a rinka tunawa da shi ko da bayan mutuwarsa. Shi kenan sai aka yi mutum mutuminsa. Karan farko da aka yi mutum mutumin ba bauta ake masa, a'a, dan dai a ya rinka ɗauke wa mutane kewa, wa Allah sarki wani ya rufe da mutuwa, kuma idan an tuna shi sai a yi ƙoƙarin yin aiki irin wanda ya yi, wanda aikin da ya din aikin na kirki, aiki ne na salihan bayi. Daga nan waɗannan su mutu, waɗannan su mutu, na ƙarshen ƙarshe da suka zo daga baya sai Iblis ya suranta musu, ya ƙawata musu cewa, ya raka musu cewa ai iyayen da suka yi mutum mutumin waɗannan manya-manyan shehunan malamai da manya-manyan waɗannan waliyai, ai sun yi ne don su rinka roƙon suna bautata musu. Kaga sun yi don tunawa da su, shedan kuma ya karkatar da su zuwa ga mai bauta. Amma sai ya fito musu salon bautar, ba wai bauta ga dangadan ku bauta musu ba, a'a, tun da su nagari ne, idan kun bauta musu kuna da waɗansu bukatu a wurin Allah, sai kuka roƙe su, to su tun da salihai ne sai su isar muku da buƙatar ku wajen Allah. Shi kenan su suka ci gaba da bauta musu, suka ƙyale bautar Ubangiji ta'ala, Waɗannan a matsayin sa kusanta su da Allah tun da su salihan bayi ne. Aka turo Annabi Nuhu alaihi salam, ya zo shekara 900 da nawa da 50. Asha fihim alfa sanatin illa 50 ama, shekara 1000 ba 50, kaga 950 yana muku wa'azi akan su janye daga wannan sanki, saboda sun samu iyaye da kakanni akai. Galibi dan adam yakan kafe akan bata saboda dalilai masu yawa, kaɗan daga cikin su idan ya samu iyayensa da kakanninsa akai. Yasa ba wani annabi da ya zo ya wa'azi ba sai da mutanen su suka ce da shi, mu dai akan haka muka samu iyayenmu da za mu janye ba. وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. يقول لك أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. Ko da na zo muku da abin da ya fi wanda kuka samu iyayenku a kai, za ku kafe ku tsaya sai abin da kuka samu iyaye da kakanni a kai. To wannan dalili na farko da ke na cikin manyan dalilai da ke halaka da dan adam. Abu na biyu, girma. Idan mutum yana ganin kafin gaskiya ta zo ya shagala da bata, kuma ya samu girma mai yawa ƙarƙashin tallata bata, to yanzu idan gaskiya ta zo sai da ganin in na kama gaskiya na ƙyale batan can, girman da na samu wajen tallata bata zan rasa. Sakamakon haka sai tsaya yayi ta kare bata, yayi ta kare barna, yayi ta kare shirka da bid'a, da sunan tawassuli, da sunan waliyai, da sunan salihan bayi, da sunan wane ne wane ne. Haka zai yi tai ba zai iya janyewa ba. Wanda kuma inda dan adam ya gane wa ya karkato zukatan mutane suka bi kana kan bata, to idan ka koma kan shari'a kuma sai Allah ya yafe ka. Yanzu kenan ka fi natsuwa, ka saba wa Allah ma ya ƙyale ka da jama'a, ballantana kuma ka bi shi. Kaga inda dan adam yana tunani haka zai. Kuma a cikin batan nan da kai da malam wani da malam wani duk kuna ciki, ya aka ka fi sauran? Kuma dukkan ku yan bid'a ne, amma ka fi sauran mabiya, aka fi girmama ka sama da sauran malaman, aka bi maka komai, har sauran ma kuna bid'a tare haka da suke maka. To sai ka riƙe sunnar Manzon Allah kuma shi kenan sai ka rasa jama'a. Allah na iya jarrabar ka, ka riƙe sunna din, ka ga an rabu da kai shekara ɗaya, shekara biyu. Idan kai haƙuri, cikin shekara ta uku, ta biyar adawa. Amma idan ka ce da gaggawa ne sai an dawo yanzu, ka daina garaje, abin ba a hannun ke ba, a hannun Allah yake. Dan mai garaje shi ke cutar kansa. Kai dai riƙe gaskiya, tukuncin ka shine gidan aljanna. Ka samu mutane a nan ko baka samu ba, ka samu adadin mabiya ko baka samu ba. Idan Allah ya ga dama ya baka adadin mabiya, in ya ga dama ya hana ka. Hana ka mabiya bai nuna cewa baka da gaskiya ba. Ya za ku da hadisin manzon Allah da yake na ga wani annabi ma'ahu ar-rajulu aw ar-rajulani, tare da shi mutum ɗaya kadai, tare da shi mutum biyu kadai wani annabi ya ce wa ra'aytu nabiyyan wa laysa ma'ahu ahad. Na ga wani annabin da ya zo ya kira ba wanda ya ba da gaskiya ne. Ya nuna ba da gaskiya kenan. A ce dan me ake wa'azi? Dan shiriyar mutane, kuma dan isar da hujjar Allah akan bayi, ma'azratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Wato dan ka yankewa dukkan wani mai hanzari hanzari, jama'a sun bi ka, ba su bi ka ba, sun yadda, ba su yadda ba, duk kar ka damu da wannan, kai dai ladan ka da wajen Allah ta'ala. Amma wallahi idan kace za ka yi da'awa dan ka tara jama'a, sai Allah ya jarrabe ka kai sai kuma jama'a su ki taruwa, ko su taru, su taru, su taru, tarwatsi, su sake taruwa, sake taruwa, tarwatsi. Kai kuma kana cikin wahala kullum, kai ba lada a duniya ba, kai ba lada a lahira. Domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin. Shikenan. Kai dai kai naqa wa qul i'malu fa sayara Allahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Da haka kaga neman cewa ana girmama ni yanzu idan na dawo gaskiya kila zan rasa wani adadi na mabiya na da za su yi tawaye. Wannan na sa wani ya san gaskiya gaskiya ce amma ya tsaya yana yake. An fahimta ku? To wannan kenan. Sannan kuma banda wannan, idan bayan cewa ga mutane, sannan kuma ana samun wani hasabi, jama'a suna wata hidima lokacin da mutum yake fata ana masa hidima. Yanzu duk malamin sunna da malamin sunna wa jin daɗi? Malamin sunna aka fi wa gasa, za a sai masa mota, mata za su sa masa telefon, za a ba shi kujerar haji, a ba shi kujerar umara, a ba shi kaji a gidansa ba sa kariya. Saboda me? Bid'a yake da tsafi da rufa ido. Za a kawo yake a kawo kaza, yake a kawo rago, yake a kawo dan akuya, a kawo kaza mai wake wake, a kawo bahagon buntu. Dan Allah wa taɓa ganin bahagon buntu? Dan Allah wa taɓa ganin bahagon buntu da rasu? To amma sai mutane su ga idan abu ya akwai wani kwane-kwane a cikin buƙata ta fi biya. Bahagon buntu to akwai buƙata za ta biya.
Wannan kuma duk kuskure. Ubangiji ta'ala baya wahalar da kai lokacin sai an samu ka buƙata. Ujibu da'wata da'i idza da'an kawai. To shi yasa kuke ganin mutane na kafewa akan bata, wai ba wai dan su gane ba, sun gane. Wai ba wai dan idan an ce musu ku duba littafi kaza, ku duba littafi kaza, wai a'a, yawanci sukan je su gano, amma in sun je sun gano abin da aka faɗa gaskiya ne babu kage, to ya za su yanzu? Ko su karɓi gaskiyar nan za a ce sun ba abin da wane faɗa, ko su riƙe ƙaryar nan za su ci gaba da samun mabiya. Sai su gwamnati gara su riƙe ƙarya su samu mabiya da zakka da kujeran haji da umara da ba'aban bunsu da waye a yi sama da su riƙe gaskiya su je su shiga aljanna. Allah rufa mana. Suka rinka cewa la tazurunna alihatakum wa la tazurunna waddan wa la suwa'a wa la yaghutha wa yahuqa wa nasra. Allah ce wa qad adallu kathira, wa qad adallu, hakika sun shugabannin batan nan sun batar da kasiran da yawa daga cikin mutane. Wala tazidu zalimina illa dalala, kar ka karawa azzalimai komai face bata. An bayyana ku waɗansu suka ce adallu ana nufin su gumaka, amma sai aka ba su damiri na masu hankali saboda masu bauta musu nazzaluhum manzilata man ya'qil, wato sun ajiye su a matsayin wanda yake hankalta. Adallu, aya Annabi Ibrahim ma ya ce gumaka na iya fitarwa, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wa qad adallu kathira wa la tazidu adh-dhalimina illa dalala. Kar karawa azzalimai komai illa dalala, wato ainihin face bata. Wannan wala tazidu zalimina yana cikin ɓangaren maganar Annabi Nuhu alaihi salam da yake innahum asawni wa tabu man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubara wa qalu la tadrunna kaza kaza kaza, sai ce to wala tadrun zalimin. Bayan ya faɗi laifin su sai ce ya Ubangiji kar ka da ta azzalimai da komai illa dalalan face bata.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Allah ce mimma khati'atihim, a wata qira'a mimma khataya, a saboda yawan kurakuran khati'a, wato kuskure da aka yi na ganganci, shirka, kafirci. An gane ko? Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atu fa ulaika ashabun nar. Kaga ai shirka ce wannan, da ka ce fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Mimma khati'at, saboda kurakuran su da suka rinka yi, ughriqu, sai aka durmiyar da su cikin ruwa, fa udkhilu naran, kuma aka shigar da su wuta. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, da kai ba su samu wani ansara mataimaka ba min dunillahi kuma bayan Allah. To me ake nufi da ughriqu fa udkhilu nara? Waɗansu malamai suka ce ughriqu an halakar da su da ruwa, fa udkhilu nara, sannan kuma za a yi musu azaba da wuta bayan mutuwarsu kafin tashin kiyama, azabul kabar kenan. Waɗansu malamai suka kafa hujja da wannan kan yiwuwar azaba ta kabari. An gane ku? Dan ba azaban lahira ake magana ba. Kamar iyalan gidan Fir'auna ne da aka ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya, kaga azaba ce ta kabari. Bi dalili qawlihi fi ma ba'du wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Kaga tunda an ce ashadda al-azab ya nuna tafi annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. To haka nan mutum suka ce fa udkhilu naran, ma'ana za a shigar da su wuta, ma'ana za a yi musu azaba bayan mutuwa. Ko gure ko an halakar da su da ambaliyar ruwa, sannan kuma suna mutuwa ana zari ran mutum kuma ya fara jin azabar wuta kenan, azabar kabari tun kafin da tashi kiyama kenan. Udkhilu nar falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Wasu malaman suka ce a'a, abin da ake nufi da ugriqu an halakar da su da ruwa, fa udkhilu naran ay sayudkhaluna naran, za a shigar da su wuta tashin kiyama kenan. Amma sai aka ba da labari da fi'ili madi kafin faruwar abin dan nuna tabbacin faruwar sa, kafin faruwar sa aka nuna kamar ya faru ya gama. Waɗansu suka ce a'a, nan take ne, ga su a cikin ruwa amma suna jin radadin wuta kuma. Allah na da ikon su ba da iko.
Yace wal khalqu mujtami'un tawran wa muftariqu wal hadithatu laha zatu atwari. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana iya hada halitta wani lokaci ya raba, ya hada abu da kishiyarsa wani lokaci ya raba, kishiyar daban, wannan daban, wancan ibn al saboda haka wato suka ce an hada musu da azabar wuta da kuma azabar ruwa nan. Haka wasu malaman tafsiri suka faɗa. Kun ga maganganu guda nawa kenan? Guda uku. Ko wanda kuma Allah mai iko ne haka. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara. Innaka yani qala Nuhu rabbukum wa qala Nuhu, annabi Nuhu alaihi salam ya ce rabbi ya Ubangiji la tazar ala al-ardi, kar ka bari a ban kasa min al-kafirina cikin kafirai dayyaran ko da gida mazaunin mutum da ya kar ka bari a ban kasa, ma'ana ko ga gida ɗaya kar ka bari a ban kasa. Innaka in tazarhu, ya Ubangiji in har ka ƙyale su, yudillu ibadaka, za su halakar da bayinka, wala yalidu, kuma ba za su kara haihuwar kowa ba illa fajiran, face sai fajiri kafaran, sannan kuma kafiri. Malamai suka ce haka annabi Nuhu ya san haka. Suka ce zai iya sanin haka ta hanyar dalili guda biyu. Dalili ɗaya na shari'a, dalili ɗaya abin da ake kira dalilin istiqra. Abin da ake nufi da al-istiqra shi ne at-tatabbu. An gane ku? Wato ka bibiyi rayuwar mutane, ka karanci cewa in dai har aka yi wa mutum kaza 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 bai imani ba, kila ba zai taɓa yi. To sai ka kafa hujja da wannan. Kamar annabi mun ya kafa hujja da dalilin istiqra, ya ce rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana atmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al-alim. Wa sanar da shi wannan ai ba dalilin istiqra. Bin diddigi ya nuna in an yi kaza an yi kaza an yi kaza an yi kaza mutum bai imani ba, to kila ba zai bayyana. Saboda haka suka ce istiqra'i ya lura da shi dan adillatul istiqra'iyya ce. Waɗansu kuma su a dalilin shari'a kuma shine abin da Allah ya nassanta cikin surtu wa uhiya ila nuhi annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Allah ce an yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, aka ce da shi to daga yau fa ba wani wanda zai fara imani cikin mutanenka sai wanda ya riga ya yi ada, kar ka sa ran wani sabon mummuni cikin su. Da aka fara ta sai bima kanu yaf'alun. To kaga wannan ai ya riga ya samu tabbas. Ina ba za mu fahimta. Da haka sai ce innaka in tazarhum yudillu ibadaka, ya Ubangiji in ka bar su za su halakar da bayinka ne, wala yalidu illa fajiran kafara, ba kuma za su haifi kowa ba sai fajiri, wato sai kuma kafiri.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Yace rabbi ya Ubangiji na ighfir li wa liwalidayya, kai mun gafara, kai wa iyayena guda biyu gafara, wa liman dakala baytiya mu'minan, kuma kai gafara ga dukkan wani mu'mini da ya shiga gidana yana mu'mini, wa lil mu'minina wal mu'minat, kuma kai gafara da dukkan mu'minai maza da mu'minai mata a duk inda suke, na zamani na da sauran lokacin da zai biyo bayan zamani na. Wato wannan addu'a ta shafi kowane mu'mini a duniya. Wala tazidu zalimin illa tabara, kada ka daɗe azzalimai da komai face halaka. Tabar shi ne wato ainihin halaka. An gane ku? Maganar cewa a yi masa gafara shi da mahaifansa guda biyu, wannan ya nuna mahaifansa guda biyu dukkanin su mummune ne, domin da ba mummune ba ne ba da mun samu ayar da ta hana, kamar yadda Annabi Ibrahim lokacin da ya ce a yi wa mahaifinsa gafara, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Da ƙarshen Ubangiji ya ba da labarin ya daina, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahima la'awwahun halim. Kaga daga baya ya daina. To annabi Nuhu ban samu wani dalili da yake ya daina ba. Wannan ya nuna cewa mahaifinsa guda biyu mummune ne. Yaya sunan su? Ba wani aya ko wata ko hadisi ingantacce da ya bayyana sunan. Duka da an ce baban sunan shi kaza, mahaifiyar sunan ta kaza, sunan sa mutawassil wane ne wane ne, duk Isra'iliya ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai kallafa ma ka gane sunan baban annabi Nuhu ba. Ka gane dai yayi imani, annabi Nuhu yayi wa'azi shekara 950 ba an samu sa ba, ƙarfi ya roki Allah, Allah ya dammar mutanensa. Wanda ke nuna ashe duk jinkiri da za a yi wa al'umma ba za su gagari Ubangiji ba. Ina ba za ka duba waɗancan mutane jinkirin shekara nawa, 950 ba. Aka yi jinkiri ana yi musu wa'azi, ana yi musu wa'azi, amma da su gyaru ba tun daga Allah. To balantana.
Wani ya shekara 10 kan mulki, wani ya shekara 12, wani ya shekara 15, wani ya 60, ai har yanzu da sauran. Ina ba ta wannan su ne ƙarshen ayoyin suratul